Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro. Zargamuga ya miƙe tsaye ya fara bayani cikin ƙaramar murya kamar raɗa ya ce, "Ya ku wani attajirai da manyan hakimai na wannan babban birni namu mai albarka, shin kun yi tunanin abin da zai biyo baya bayan Sarki Yazid ya kafa addinin Musulunci a birninmu? To idan ba ku sani ba, ku saurara ku ji. Da farko dai shi wannan addini zai hana mu duk irin shalhoriyar da muka saba yi kamar shan giya, neman mata da sauran abubuwan da muka saba jin daɗin duniya. Abu na biyu kuwa shine za a rinka karɓar mana dukiyarmu duk shekara ana rabawa talakawa. Kun ga kenan da sannu za a talauta mu, su kuma talakawa a azurta su. Za mu zama makaskanta, ya zama na cewa duk ikon da muke da shi akan talakawa babu. Yanzu kun goyi baya da wannan sabon addini ko kuwa a'a?" Kamar raɗin baki sai kowa ya ce bai yarda da shi ba. Ko da jin haka sai Zargamuga ya yi murmushin farin ciki ce, "To abin da nake so da ku shine kowannen ku ya je ya tara mayakansa da ya zo da su a wannan dare, ya gaya musu cewa su zauna cikin shiri, gobe da safe za mu yi wa Sarki Yazid juyin mulki, ba za mu yarda ya ƙaddamar da wannan sabon addini ba. Ko da za mu ƙarar da dukkanin dakarun garin nan, ba za mu bari a kafa wannan addini ba." Sa'ad da Zargamuza ya zo nan a bayaninsa sai murna ta kama dukkaninsu. Kowa na cewa tabbas haka ya kamata a yi. Mutum ɗaya ne ya yi shiru bai ce komai ba. Shi da wannan mutum ana kiransa da suna Abu Sal'ab. In banda Zargamuza babu wanda ya fi Abu Sal'ab tarin dukiya gaba ɗaya birnin. Ko da Zargamuga ya ga Abu Sal'ab ya yi shiru bai ce komai ba, sai dube shi cikin matuƙar damuwa ce, "Ya kai abokina, me yasa ka yi shiru baka ce komai ba? Ko kuwa baka tare da mu ne?" Abu Sal'ab ya yi murmushi ce, "Ai gani ne kun kashe maciji amma ba ku sare kansa ba. To yaya za ku iya ƙarar da dakarun sarki alhalin kun san cewa sun ninka dakarunmu da muka zo da su 10 sau yawa? Ku tuna fa cewa adadinsu ya kai miliyan 1. Mu kuwa dakarunmu gaba ɗayansu ba za su wuce 500,000 ba. Haka kuma kada ku manta cewa sarkin yaƙi Sharbas ibn Karako na tare da Sarki Yazid, kuma har abada ba zai ci amanarsa ba. Ta yaya za mu iya karya lagon dakarun birnin nan muddin Sharbas ibn Harkob na nan?" Ko da attajiri Abu Sal'ab ya zo nan a zancensa, sai kowa ya shiga taitayinsa, hankalinsa ya dugunzuma, domin an san cewa tabbas ba za a sami nasarar yin wannan juyin mulki ba. Yayin da Zargamuza ya ga jikin kowa ya yi sanyi sai ya bushe da dariya, al'amarin da ya bai wa kowa mamaki kenan a wajen. Aka yi tsit kuma aka zuba masa idanu. Zargamuza ya daina dariya sannan ya ce, "Ya koyan wani attajirai da masu mulki, ku yi sani cewa a duniyan nan babu abin da kuɗi ba za su iya samar da shi ba face rai da lafiya. Kar ku manta cewa kaso 80 na dakarun Sarki Yazid talakawa ne waɗanda ba su taɓa mallakar dinare 1,000 ba. Abin da za mu yi shine mu bi waɗannan talakawan dakaru gida-gida a daren yau, mu ba su dinare 10,000 goma akan cewa idan suka ba mu haɗin kai muka yi wa sarki tawaye a gobe da safe bayan mun kaura shi, za a ƙara musu dinare 10,000. Ko shakka babu sai sun amince. Kun ga kenan sai dai kawai Sarki Yazid ya ga mun yi masa mamaya ta ba zato kuma wacce babu yadda za a yi ya kuɓuta." Ko da ji wannan dabara sai kowa ya cika da farin ciki, nan take aka watse aka je aka fara wannan mugun shiri. Shi kuwa Sarki Yazid bayan ya rabu da su Yarima Riyanu Lasanu sai ya tafi zuwa gidan sarkin yaƙi Sharbas ibn Harkob. Ko da isarsa ƙofar gidan, masu gadi suka gan shi sai suka miƙe zumbur da hanzari suka kwashe gaisuwa suna masu mamaki cikin wannan dare. Cikin sauri suka buɗe masa ƙofar gidan ya kunna kai ciki. Yana shiga sai iske Sharhas a tsaye yana kai komo cikin alamun matuƙar damuwa. Al'amarin da ya matuƙar bashi mamaki kenan. Ko da Sharbas ya hango Sarki Yazid na tahowa gare shi sai ya cika da murna ya rugo gare shi ya risina ya kwashi gaisuwa. Sarki Yazid ya karɓi gaisuwar sannan ya dube shi cikin damuwa ya ce, "Ya kai dirkar birnina, menene ya tada hankalinka har Har ka kasa barci a wannan dare? Sharbas ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce, "Ya shugabana, abin da ya sa ka taso da kanka ka taho gidana a wannan dare shine ya hana ni barci. Na sani cewa kai ma ba za ka iya barcin ba face ka turo an kirawo ni, sai gashi kuma ka zo da kanka." Kurjin haka sai Sarki Yazid ya murmushi ce, "Tabbas maganar ka dutse ce, ya kai babban jarumi. Yanzu menene abin yi? Na sani cewa aikin da na ɗauko ba ƙarami ba ne, kuma dole ne na fuskanci hari daga mamayar mahasada." Sarkin yaƙi Sharbas ya sake yin ajiyar zuciya a karo na biyu ya ce, "Ya shugabana, kai sanin cewa na yi iman da cewa kana kan gaskiya, domin ko makahon da ke garin nan ya gamsu cikin addinin Musulunci shine addinin gaskiya, tun daga shi Ubangijin Musulunci ya warkar da Gimbiya daga cutar da ta gagari dukkan bokayen duniya da masu magani. Ina mai tabbatar maka da cewa nema a gobe nan zan karɓi wannan addini na Musulunci. Don haka mu cire tsoron komai a zuciyarmu, mu iyakar shirinmu, tun da dai mun san cewa muna kan gaskiya, mu tara abokan gaba kawai. Amma ka sa abu ɗaya a ranka cewa a gobe kada ka yi mamaki idan ka ga jama'arka da dama sun juya maka baya, sun ci amanarka." Cikin mamaki Sarki Yazid ya ce, "Saboda me ka faɗa haka?" Sharbas ya ce, "Saboda na san cewa manyan attajiranmu ba za su yadda da wannan sabon addini ba, kuma duk yadda za su yi su ga sun hana wanzuwarsa sai sun yi. Don haka za su iya siya zukatan dakarunmu da yawa da kuɗi. Kada wannan ta sa ka karya, ni ma na gamsu a raina cewa muna tare da Ubangijin Musulunci, ba zai bari a kawar da mu ba." Ko da Sarki Yazid ya ji wannan batu sai ya ji dukkanin fargaba ta yaye daga cikin zuciyarsa, kawai sai ya rungume Sharbas yana mai cewa, "Ina alfahari da kai ya Sharbas, domin kana da kaifin hankali gami da hangen nesa." Wannan shine abin da ya faru a birnin Baitul Balus bayan su Yarima Riyanu Hassanu sun sami nasarar warkar da Gimbiya Rahisa daga cutar nakasa bisa roƙon Allah. Al'amarin Ma'aruf ɗan uwan Sarki Yazid kuwa, bayan ya kashe baiwa Izaima wacce munafuki Kahazib ya aika domin ta tona asirin su Yarima Riyanu Hassanu, sai ci gaba da tafiya ya nufi birnin Nurul Jalis. Sai da kwanaki 9 suka shuɗe sannan ya iso birnin. Da yake ya san cewa birnin ya lalace a yanzu, mutane sun kauce hanya, ana ta saɓon Allah da kafirci, sai ya ɓoye addininsa, bai nuna cewa shi musulmi ba ne. Da yake Ma'aruf ya shiga birnin da dukiya mai yawa wacce ya samu a wajen baiwa Izaima, bai fuskanci matsalar komai ba. Yana shiga birnin ya kama gidan haya ya yi zamansa, sannan ya sayi rumfa a cikin kasuwa ya kama kasuwanci. Haka ya saba da jama'a har ya ji labarin cewa Sarki Ubaidu da matarsa na can bayan gari a cikin daji suna rayuwar kunci a ɓoye, domin neman su ma ake yi ruwa a jallo domin a hallaka su. Tun daga ranar da Ma'aruf ya ji wannan labari sai ya fara shirye-shiryen hanyar da zai bi ya shiga wannan daji na bayan gari domin neman su Sarki Ubaidu, ya kai musu ɗauki kuma ya fitar da su daga cikin garin a sirrance. Da yake Ma'aruf ya kama kasuwancinsa da nasibi, nan da nan ya haɓaka, arzikinsa ya yalwata har Sarki Kazib ya san da shi. Shi ko Ma'aruf sai ya kasance mai biyayya ga Sarki Kazib, ya zama na cewa yana yin hidima a gare shi. Don haka Ma'aruf ya sami girmamawa a wajen jama'a kuma babu mai sa masa ido a cikin harkokinsa. Wata rana da la'asar sakaliya sai Ma'aruf ya saci jiki a kan dokinsa ya ɗebe suturu masu kyau kala biyu, mace da namiji, game da guzuri mai yawa, ya wura bayan gari sannan ya nausa cikin daji. Sai da Ma'aruf ya kwana yini cikin dajin yana neman Sarki Ubaidu da matarsa, sannan ya riske su a cikin wani kogon dutse a zaune suna ta addu'a. Ko da Ma'aruf ya shiga cikin kogon suka yi arba da shi, sai suka yunƙura a razane da nufin su gudu. Cikin tattausan harshe Ma'aruf ya ce, "Kada ku guje ni ya kai wannan sarki. Kai sani cewa ni ba mai cutarwa ba ne a gare ku." Cikin matuƙar mamaki Sarki Ubaidu da Badi'atu suka tsaya cak suna masu kallon Ma'aruf. Nan take Ma'aruf ya kwashe labarinsa ya zayyane musu tun daga lokacin da ɗan uwansa Sarki Yazid ya tura a hallaka shi da uwarsa bai mutu ba, har ya haɗu da su Yarima Riyanu Hassanu, ya ceci rayuwarsa da kuma haɗuwarsa da munafuka Izaima, har ya tilasta ta ta bashi labarin makircin da suka shirya a birnin Nurul Jalis da kuma inda aka aike ta domin ta je ta tona asirin su Yarima Riyanu Hassanu. Daga nan ya kashe ta ya taho birnin Nurul Jalis har ya zauna ya kama kasuwanci ya zama babban attajiri, duk saboda ya sami damar da zai shigo wannan dajin ya same su domin ya wa Rayanu Hassanu sakayya bisa ceton rayuwarsa da yi, kuma ya yaƙi azzalumai irin su Kahazib. Lokacin da Ma'aruf ya gama wannan labarinsa, Sai Sarki Ubaidu da Badi'atu suka cika da farin ciki. Nan take Sarki Ubaidu ya rungume Ma'aruf yana mai cewa, madalla da bayan Allah na gari irin ka masu kishin addinin Allah. Nan take Ma'aruf ya kwance jakar guzurinsa ya fiddo da lafiyayyen abinci. Suka ci suka ƙoshi, sannan suka shiga sabuwar hira inda Badi'atu ta ce, ni yanzu ina yawan yin mafarkinsu, a cikin mafarkina ana nuna mini cewa suna cikin haɗarin gaske kuma akwai alamun samun nasara. Burina shine na sake saduwa da Yarima kafin ajali ya raba mu. Kurji wannan batu sai tausayin Badi'atu ya kama Ma'aruf ya ce, ya ke mahaifiyar Yarima, ki kwantar da hankalinki, ki sani cewa babu abin da zai sami ɗanki saboda nasihohin nan da kika bashi ya kiyaye su, ya kiyaye su da kyau. Ni kaina da su na yi koyi har na sami wannan nasara. Da izinin Allah komai daɗewa sai kin sadu da Yarima. Ni a yanzu abin da nake so mu yi shine mu shirya mu bar garin nan a sarance mu nufi can birnin Baitul Balus, wato birnin Sarki Yazid, tun da can ne su Yarima suka fara zuwa. Idan muka riske su a can muka tarar cewa sun sami nasarar yaƙi, sai mu sake yin shiri a dawo nan birnin Nurul Jalis a yaƙi Kahazib a kawar da shi. Daga nan kuma sai a san yadda za a fuskanci birnin Madinatul Zabuba, wato ƙasar Sarki da Ruful Auzar, da kuma birnin Darul Asmar, birnin Sarki Kashiful Abar. Yayin da su Sarki Ubaidu suka ji wannan shawara ta Ma'aruf, sai suka cika da tsananin farin ciki. Sarki Ubaidu ya dubi Ma'aruf ya ce, yanzu ta yaya kake ganin za mu iya ratsawa a cikin birnin Nurul Jalis har mu fita ba tare da dakaru sun shaida mu ba, ni da matata, alhalin ana neman mu ruwa jallo? Ma'aruf ya ce, Ubangijin da ya tsare ku a nan cikin wannan kogo ya hana kowa ganin ku, shine zai daɗa kare ku mu fita daga cikin birnin Nurul Jalis lafiya. Ko da jin wannan batu sai Sarki Ubaidu ya murmushe ce, madalla da kai mini tuni da sanya Allah a cikin dukkan al'amurana. Ba tare da ɓata lokaci ba, Ma'aruf ya bai wa Sarki Ubaidu da Badi'atu waɗannan suturu masu kyau suka sanya. Sai da suka yi sallar magariba sannan suka kimtsa. Nan take Ubaidu ya ɗora Badi'atu a kan dokin da Ma'aruf ya zo da shi. Ta zauna sannan ya riƙe linzamin dokin suka taka da ƙafafun shi, shi da Ma'aruf suka nufi hanyar da za ta kai su cikin birnin Nurul Jalis. A can birnin Bahalus kuwa.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.